أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu a duk inda suke, muna yi muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ma kamar kullum a wannan rana ta Lahadi, ƙarfe 9 zuwa 10 na dare da muke gabatar muku da wannan shiri namu mai taken shirin In Kajiwa Ne, wanda yake zo muku a wannan gidan talabijin mai albarka na Sunna TV Kano. Kamar yadda kuka saba, muna zaƙulo fitattun mutane daga ɓangarori da dama: ɓangarorin siyasa, ɓangarorin kasuwanci, sana'o'i, ilimin addini da na boko, da masarautu da sauran manya-manya dai waɗanda suka ba da gudunmuwa a wannan ƙasa tamu da kuma addininmu na Musulunci, da kuma irin yadda suka taka rawa wajen baiwa al'umma gudunmuwa, da kuma yadda suka jajirce har rayuwarsu ta yi nasara, domin ya zamto abin koyi ga waɗanda za su biyo baya, a san cewa duk wanda ka ji an ce wane ne, to ba haka kurum ba, ba tare da juriya ba da keto wasu ƙalubale ba ya zama haka. Shi yasa muke binciko irin waɗannan al'umma wanda suka ba da gudunmuwa domin su zamanto mana zakaran gwajin dafi, domin Bahaushe ya ce da na gaba ake gane nisan ruwa, domin mu san irin hanyoyin da ake bi a samu nasara a rayuwa, wanda ya zame mana abun koyi domin mu samu rayuwa mai kyau kamar yadda suka samu rayuwa mai kyau cikin mutunci da wadata, kuma Allah ya ba su zuriya mai albarka. Wannan duk ba ya zo kwatsam ba ne ba, a'a, ya zo da horewa da muwafaka ta Ubangiji Maɗaukakin Sarki da kuma sababi da suka ɗauka domin bin hanyoyi da dama. A yau, masu kallonmu da sauraronmu, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara mun haɗu da ɗaya daga cikin iyayenmu, wato iyayen ƙasa kuma hakimi mai suna Alhaji Muhammad Baban Dede Sarkiki, magajin Rafin Hadeja, shugaban kwamitin marayu na jihar Jigawa, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa muka ƙaddara za mu ji dukkan tarihinsa da kuma matsayin da yake riƙewa da wanda ya riƙe a baya da kuma abubuwan da ya yi domin ya zamanto abin koyi. Mai girma hakimi, yallaɓai, muna yi sannu da zuwa a wannan tasha tamu. Muna godiya da aka ba mu lokaci, aka katse dukkan wasu hidimomi, aka tsaya domin a amfanar da mutane akan abin da aka yi na rayuwa. Muna yi ma godiya, sannan a yi sallama da masu sauraron mu.
Alhamdulillah, alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة والسلام على سيد المرسلين. Ya yanwa masu sauraronmu, mazan jiya da na yau, ne muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa
rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bayan sallama, kamar yadda muka gabatar, masu sauraronmu, za mu tattauna ne na tsawon sa'a guda a wannan lokaci mai albarka da shi mai girma hakimi, magajin Rafin Hadeja, kuma shugaban kwamitin marayu na jihar Jigawa. Yallaɓai, da farko muna son masu kallo da saurare su ji tarihin haihuwa wanda ya haɗar da lokaci da gari da kuma kwanan wata.
Alhamdulillah. A jama'a yan uwana, an haife ni a cikin garin Hadeja a 1934. Amma a lokacin da aka haife ni a garin Hadeja, mai gidanmu yana madakin Hadeja kuma hakimi a Kaugama. Mai gidanmu shine madakin Hadeja wanda ake kira Madakin Muhammadu Sarkiki, hakimin Kaugama. Sarautar madakanci Sarauta ce mai asali a Haɗeja ko mai daraja. Tun bayyanar Muhammad Sambo, sarkin Haɗeja na farko wanda ya karɓo tuta daga Shehu Usman Dan Fodiyo. Muhammad Sambo ya karɓo tuta daga Shehu Usman Dan Fodiyo tare da kakan mahaifina Malam Muhammadu Bagrarima, da shi aka je Sokoto a karɓo tuta. Amma shi asalinsa mutumin Sokoto ne. Shehu Usman Dan Fodiyo shi ya turo shi Haɗeja domin ya zo ya karantar da mutan Haɗeja. A lokacin ma bai bayyana sosai ba. Bayan Muhammadu Bagrarima ya zo Haɗeja, Allah ya kawo Muhammad Sambo. Muhammad Sambo ya zo da dukiya. A lokacin nan abin hawa, abinci, dabbobi su ne dukiya. Ya zo da shanu da karkaru, abinda ake kira da karkaru, wato masu ƙarfi, shanu mazaje masu ƙarfi matasa, da raƙuma da dawakai da jakuna da awaki da dabobi. Ya zo Haɗeja, ya fi kowa wannan arzikin. Saboda haka aka nuna cewar to gashi ana karɓowa tuta, wani shefi ya bayyana, ana karɓo tuta domin jaddada addinin Musulunci, ya kamata kai mana jagora a jiya karɓo. Ya yarda zai jagora domin shi yake da abin hawa. Amma sai aka ba shi shawara, ga wani malami nan daga Sakkwato yake, Shehu Usman Dan Fodiyo ne mai turo shi, a je a tuntuɓe shi, ya san hanya ta inda izo, shi ya san hanyar da za a koma.
za a Koma.
Saboda haka Muhammad Sambo ya jawo Malam Muhammadu Bagrarima, a kama hanya zuwa Sokoto. Zuwansu Sokoto ke da wuya, shi ya kawo darajar Muhammad Sambo a idan Shehu Usman Dan Fodiyo. Daga cikin tutar Shehu Usman Dan Fodiyo 12, babu wanda Shehu Usman Dan Fodiyo ya taɓa cewa shige gaba kai mana sallah ni ma in shiga sahu, sai Muhammad Sambo.
Masha Allah.
Amma darajar Muhammad Sambo, Shehu Usman Dan Fodiyo ya ga Muhammad Sambo da almajirinsa. To bayan an dawo an kafa daula, kakana wanda ya haifi mahaifina shine Madakin Haɗeja Ahmadu, shi kuma Turawa suka tarar a Haɗeja. Daman gidan sarauta a Haɗeja guda huɗu ne. Na farko gidan sarki, na biyu gidan sarkin Arewa, na uku gidan Galadimanci, na huɗu gidan Madakanci, shine ake kira Ƙaura Jayaki. Ƙaura Jayaki, kai gama ƙauran sarki. Abinda ake nufi kai gama ƙauran sarki, ana nufin kai gama duk inda ya je an yi an gama. Ƙaura ku duk inda ya je sai an ƙaura. Shine dalilin kai gama ƙauran sarki. Mutanen zamani ba san wannan kalmar sunar ba, ba san darajar wannan sunan ba.
Da dalilinta.
Yanzu har aka zo aka raba sarautar madakanci, an yi wani kai gama. Kai gama gidan madakanci ne kai gama. Ba wani kai gama a duniya sai gidan madakanci. Shi ne kai gama ƙauran sarki, madaki kenan. Sai gidan Ciroma, shi sai ɗan sarki ake wa Ciroma. Duk wanda aka yi Ciroma ana zaton shi zai sarki. To wannan gidaje huɗu, guda uku su ne manyan hakimai: sarkin Arewa, Galadima, madakanci. Guda biyu, ɗaya sarki fada, shine shugaban kowa da kowa. Gidan Ciromanci ɗan sarki ne, wanda ɗan sarkin ya mutu shi ake wa sarki. To kakana Madakin Haɗeja Ahmadu, shi Turawa suka tarar a Haɗeja. Yaƙin Haɗeja ma dai shi aka yi, domin abin da Bature ya faɗa bayan ya faɗi buƙatarsa cewar a daina sai da bayi, babu abin da ya kawo Bature Afirka sai don kar a daina sai da mutane. Shi da kurin hujjar da ta kawo Bature Nasara Afirka. A daina sai da bayi. Bai hana mu addininmu ba, bai hana mu al'adunmu ba, bai hana mu sana'o'inmu ba. Saboda haka babu abin da Bature ya tsoma baki a cikin lamarinmu, sai dai a daina sai da bayi. Bayan ya gaya wa sarkin Haɗeja Muhammadu a daina sai da bayi, an yarda, shine ya jarraba mutanen Haɗeja: to ku ba ni madaki. Ya san fawar kowane gida. Akan an hana shi madakanci, shine dalilin faɗan Nasara da Haɗejawa. Amma har yau a Northern Nigeria, duk arewa Nasara ya ci, amma bai ci Haɗeja ba. Har yau Bature bai ci Haɗeja ba. Kabarin sai yana nan, domin duk abin da ya yi da Haɗejawa bai ba da labari ba, shi ma ya mutu. Saboda haka Haɗeja gari ne mai tarihi, mai suna, daula ce mai girma. Ba wanda ya sai ce shi ya kafa Haɗeja. Daula ce Allah ya sauka da ita, banda Allah ba da san lokacin da ta kafu.
Tafaku.
To kakana wanda ya haifi mahaifina shine madakin Haɗeja Ahmadu.
To daman abin da za mu tsallaka shine tarihin iyaye. Yanzu mun ji tarihin Gida da kakannu, mun ji tarihin kaka.
kakannu.
To shi mahaifin, sunansa da mukamin da ya riƙe da kuma irin tarbiyyar da ya baku da abubuwan da kuka kula da shi.
Mai gidanmu Shi ne madakin Haɗeja Muhammadu Sarkiki, shi ne madakin Haɗeja, hakimin Kaugama, shi ne hakimin Kaugama. To madakin Haɗeja Muhammadu Sarkiki ni aka fara aihuwa a Kaugama iya madakanci. Duk da dai a Haɗeja aka haife ni, amma dai ana sarautar aka haife ni. Iya madakanci ne farkon aihuwa yana madakanci.
Kana da yayi yake na wanda aka haifa kafin ka.
Ina da yayu Wanda ƙwarai da gaske. To bayan an haife ni a 1943 aka yi min kaciya a Kaugama. Da Kaugama aka na Haɗeja Elementary. Ni ne ɗan ƙasar Kaugama na farko har Malam Madori wannan fara boko a 1943.
Masha Allah.
Na zo Haɗeja Elementary 1943. A 1945 aka fidda mai gidan nan namu Madaki Muhammadu Sarkiki a sarauta. An fidda shi a 1945, sai na samu zuwa Kano Middle School a 1947. Na je Kano Middle School 1947, na samu sarkin Kano Alhaji Ado Bayero a makaranta, har irinsu sarkin Ringim Hassan Amin Ɗantata. Na same su a makaranta 1947. Amma ni ban daɗe ba, fushin fitan sarautar mai gidanmu sai ya sa ka ɗauke ni. Na zo hutu Haɗeja, sai sa ka ɗauke ni aka kai ni Gaidan dan kan ne karatun boko. To ina Gaidan, wani tsohon tajiri wanda a arewan Najeriya su uku ne kaɗai ba kamar su, duk northern Najeriya su uku ɗinnan ba kamar su aka arziki. A Kano Alhassan Ɗantata, a Sokoto Alhaji Audun Zagi, a ƙasar Borno Alhaji Isa Jamberi. Shine a Gaidan, shi ne ya ɗauke ni sakataren gidansa, ya ga na iya rubutu da karatu, ya kai ni wani gari ana ce shi Bargazal, can arewacin Fallomu ta gabar, tana iyaka da Sudan, tana iyaka da Libya, tana iyaka da Chadi. To daga nan ina sakatare, idan an sai shanu an koro kuma in zo Zaria, in zo Gaidan in ba da lissafi, in wuce Zaria in sun isa. Tafiyar ma tafiyar wata 3 ne daga Bargazal zuwa Zaria, tafiyar wata 3 ne a
A kan doki ko a ƙasa?
A ƙar. Shanun ba sa tasowa sai sun kai 1000 1000, mutum 100 ne suke bin su.
Kowane 100 mutum 10 ne, kowane 100 mutum haka ake.
Kowace sanuwa.
Haka za a taso tun daga Bargazal a biyo wani gari ana ce shi Mushmuri. Tsakanin Bargazal da Mushmuri Allah bai taɓa ruwa a wannan gun ba tun da aka halicci duniya.
Har
Ba bishiya, ba tsuntsu, ba ƙwaro, ba dabba. Gun yana nan har yanzu, sai iska kawai. Wannan gun duro-duro ake bi, shine hanya. Amma akwai mutane da suke tasowa daga Mushmuri ko su taso daga Bargazal, su ɗaga duro ɗin sama su ajiye don kar iska ta rufe. Wannan duro ɗin za ku dinga bi, wannan a can, wancan a can, sai za ku dinga bi, shine hanya har ku ɓalla Mushmuri. To daga Mushmuri za a kama hanya zuwa Gegime. Daga Gegime za a kama hanya zuwa Maini. Daga Maini za a zo bakin kogin Maini a ƙetaro, shine an ƙetaro kogi a shigo Najeriya, shine an shigo an zo Gaidan.
Duk wannan a ƙasa ake tafiya da shanu?
Duk a ƙasa, tafiyar wata 3 ne. To wannan aikin da na yi kenan a lokacin na Gaidan.
Lokacin kamar ka kai shekara nawa, tunda har ka kai middle school?
Na kai shekara 14.
Na'am, aka yi wannan zirga-zirgar.
Eh, aka yi wannan.
Tafiyar wata 3 a kawo shanu.
Eh, amma ni ba Ba shanu nake bi ba.
Koma.
Amma na taɓa biyowa na zuwa ƙasa.
Kai lissafi kake zuwa da komai?
Ni aiki na kamar kai ɗan jarida ne. An sai shanu kaza a yau, ran kaza ga watan kaza an sai shanu guda kaza. Shanu ɗaya wani ne ya saya akan kaza, shanu guda uku wani ya saya akan kaza. Sai ne lissafi a wannan ranar shanu kaza aka saya kuma kuɗin su kaza. To har a gama wannan lissafin zan yi. Idan mun taso an shanu sun taho, ni sai in shigo mota daga Bargazal zuwa Farromi, daga Farromi zuwa Maiduguri, daga Maiduguri zuwa Gaidan. Zan je jira su a can in sun iso. Kafin su zo ni na ba Alhaji Isa lissafin shanu kaza ne, kuɗin su kaza ne.
Kaza ne.
To daga nan idan sun zo sun wuce Zaria, sun wuce zango ne tun daga Gaidan har Gashuwa har Guru, Guru, Malam Madori, Kaugama, Gagarawa, daga nan har Wudil.
Zaria. Har Wudil.
Eh, Wudil har Zaria.
Dir burtali ne ake bi haka?
Burtali ne, Har burtali ne ake bi. Idan an je wajen Alhaji Maude, wani babban ɗan kasuwa ne a Zaria wanda Sarkin Zazzau Aminu ya masa hakimi, shi ma ya zama sarkin dawakin Zazzau saboda dawakin sukuwa. Domin muke sowa dawakan da Bargazal 'yan Sudan a kawo su Zaria. To wayannan lissafi an zo Zaria za a yi musu wuta a huda, a yi musu allura, a zuba a jirgi wagunu a kai Legas. Kuma ni in tafi Legas, kowane wagunu lamba kaza ne, shanu kaza ne a ciki, an sauke su. To wannan wagunan shanun da aka sayar a ciki, tunda ba gaba ɗaya za a kai su su ba, shanun za a sayar a ciki shi zan dinga rubuta ni da dillalin shanu. Dillalin shanu ya rubuta, ni ina rubutawa. Yau an sayar da shanu kaza akan kaza, yau an sayar da shanu kaza akan kaza, Ran kaza kaza.
Kan kaza.
To kuma idan mun gama shanu sun ƙare, sai a zo a yi lissafi. Idan lissafi na da nasa sakataren dillali ya yi daidai, shi kenan. In bai daidai ba, sa sake bi, sai an samu inda kulli
Aka warware kulli.
Yawa, sai mun warware kulli tukunna mu tashi mu dawo. To ana nan a 1952 sai aka yi wata yunwa, aka yi wani matsi, sai aka tura ni Mubi, nake soyowa dawa. Wata dawa ana ce da ita sakalare. In na soyo dawa a zo a sayar mutane domin a taimaka mutane saboda ba abinci. To daga nan na wannan sai nake so agoguna. Akwai wasu agoguna ana ce da su yan Mubi, mai kifi ƙwaya, mai kifi, ana ce shi ogiba. Ina zuwa na sayarwa har ta kai ido na ya buɗe, sai in tafi Kamaru. 1952 ina Kamaru, Aka zaɓi Ahidjo. Bayan an gama zaɓen Ahidjo, na dawo Najeriya, na dawo kuma ina Mubi, sai ga firimiyan jihar Arewa Sir Ahmadu Bello Sardauna ya zo, ana neman Mubi ta koma ƙasar Najeriya.
Ok. Da Mubi a Kamar kenan take.
Ƙasar amana ce. Jabs ne suka ci su, amma su bata shiga Kamaru ba. Kamaru kuma France ce. Najeriya ko Ingilishi ce.
Ingilishi.
To saboda haka sai aka ce to ana so wannan yanki, in suna son yankin Kamaru su zaɓi Kamaru, in suna son yankin Najeriya su zaɓi Najeriya.
Najeriya.
To Sardauna yake tura mu ƙauye ƙauye, riga riga, dutse dutse, muke gaya wa mutanen wayannan garuruwa su zaɓi Najeriya. To shine Allah da ikonsa aka yi zaɓe, Najeriya ta ci zaɓe. Shine aka sawa ƙasar Sardauna Province. Wannan ƙasa tana Sardauna Province. 1944 na dawo Gaidan. 1945 sai na zo Maiduguri. Amma Alhaji Isa Jamberi ya rasu a 1945. Bayan ya rasu, wani mai kuɗi a Maiduguri ana ce da shi Alhaji Jibrin Usman ya zo gaisuwa, sai ya gani. Bambancin ɗa'ata da na sauran yaran anguwar ko na gidan akwai bambanci. Yara in sun zo za su wuce manya da takalmansu, ba ruwansu da wani gaisuwa. Ni ko na zo in tuba takalmi na ce salamu alaikum, in durƙusa in gaida manya, barkan ku da. Sai ya tambaya, wannan kuɗa ɗan Alhaji ne? Aka ce a ba ɗan Alhaji Isa ba ne, amma shi ne sakataren gidan, ba Haɗeje ne ma shi. Ba Haɗeje shi kuma Alhaji Jibrin Usman ba Katsine ne. Sai ya ce kuwa ne yaron nan mai hankalin nan tafi shi Maiduguri ya yi min akawun fatar kada, tunda yanzu kuma komi na ku ya tsaya. Aka kira ni aka tambaye ni, Alhaji Jibrin ya ce da ni, kai yaro, na ce ranka ya Alhaji, kana so zan tafi da kai Maiduguri? In ce tun da ka ce kana so na zan bi ka mana, za ka bi ne? To ina son ka mu zauna da kai. In ce to na gode. Shi ne na bi shi muka tafi Maiduguri, nake a kawun fata kada. Wani bature yana ce shi Mr. Gabi ta man iya zuwa daga Paris, shi yake zuwa ke sayan kadar fatar kada din ya ɗora jirgi ta Paris. Amma ni aiki na in an sai fatar kada na auna da rula faɗinta. In na auna da rula an yanyanka guntayen kyallen alawayo, sai na rubuta faɗin abin da na samu a kyallen. To in aka sa gishiri aka murje, aka sa gishiri aka sa naɗe ta, sai a ɗaure ta da kirtani, a sa wannan kyallen cewar wannan ita ce mai lamba kaza.
Wannan
To haka nan na zauna da Alhaji Ibrahim 1955, kuma sai Allah da ikonsa sai na bar Maiduguri sai na tafi Accra.
Accra, Ghana kenan.
Ghana.
Masha Allah.
Na tafi Gold Coast a 1955, aka zaɓi Kwame Nkrumah na garin. Amma wannan jarida ana ce da shi Sidi Allah ji kansa. Wannan zaman da muka yi da shi da yadda ya ja ni a jiki, sabon mu ya sa ya zama zumunci da 'ya'yansa. Yanzu haka 'ya'yansa suna nan a Abuja. Duk zuwan da zan yi Abuja sun zo guna, kai har garin nan sun zo haɗe da guna.
Masha Allah.
'Ya'yan Sidi Ali, wani ɗan jarida ne na BBC, ana ce da shi Sidi Ali. Shi ina tsammanin asalin shi Bakatsine ne. To wannan bayan Allah sai da ya kai ni har gun Kwame Nkrumah.
Shugaban ƙasar Ghana.
Shugaban ƙasar Ghana. Amma dalilin da ya sa waƙe ne wa ƙasar.
O, da Hausa kenan.
Da Hausa.
Waƙe.
Ai ƙasar ita Ghana kowa ya jin Hausa. Waƙe ne wa ƙasar saboda ita ƙasar Ghana, Kwame Nkrumah ya zo a Najeriya, amma lokacin nan ba jirgin sama, a jirgin ƙasa ya zo. To sai na faɗi zuwansa Kano, hatta titin da ibi daga railway zuwa Sabon Gari, daga Sabon Gari zuwa gidan sarkin Kano, duk sai da na faɗa a cikin wannan wallafa da na yi ta. To amma a ƙarshen waƙe na sai nake faɗa wa Dr. Kwame Nkrumah, gaskiya Dr. Nkrumah, ina son san ka, Kuma na san ka, ka san ni hakikan ma ni in ganka. Kuma lalle ma bayan na ganka din, in ma dai zauna a gabanka.
Duk wannan a baitukan waƙa aka saka.
A cikin baitukan waƙa na faɗa, eh, Dr. Nkrumah, ina so na san ka, na san ka kuma ka san ni hakikan na ganka. Kuma idan ma ta dai ina nan a zaune gabanka, ina ta faɗin Rabbi shine baka sarki ya tabara ɗaya. To wannan waƙen Alhaji Sidi Ali ya ji wannan waƙen, shine sai je gaya Kwame Nkrumah. Wani ɗan Najeriya, yaro ƙarami, lokacin nan na shekara 20. Yaro ƙarami ya yi ma waƙe, ya fita har zuwanka Najeriya, kuma ya ce ya so ya san ka, ya ganka. Sai Dr. Kwame ya ce a kai ni.
Masha Allah.
Shi ne aka yi gunsa, shi ne ya fara bani kyauta ta 10 guineas.
10.
10 guineas. Abinda ake nufi 10 guineas, fan 10 da sule 10 da kwabo 10. Lokacin nan kuɗi ne. To bayan na zauna a Gold Coast har 1959, sai na tafi Congo Kinshasa.
To shi Ghana, banda kafin mu kai Ghana, shi Ghana daman wani kasuwanci ne kai ka Ghana?
Kasuwanci ne kai ni.
Kuma ka je ka zauna a karaɗin ka ci gaba da kasuwanci?
Ban taɓa aikin gwamnati ba, sai kasuwanci kawai.
Don haka ka je Ghana ka zauna ka ci gaba kai ta kasuwancin ka. Me ake sayarwa a lokacin a
Muna sai da kayan hajja. Kamar kaftanin nan ta wuyanka da taguwoyi su da wanduna. Su ba sa sa riga, amma suna sa taguwa, short, kaftani, jamfa da wanduna duk suna sayarwa.
To masha Allah, shine aka gama kasuwanci kuma aka ɗaga.
Eh, to ina nan ina wannan kasuwancin, Allah da ikonsa Allah kai da wata anguwa ana ce da ita Alhandu, anguwar leburori ne.
Alhandu.
Eh, anguwar leburori ne.
A cikin Akara ko
A cikin Akara. Anguwar leburori ne wanda suke aiki a tashar jirgin ruwa. Wata anguwar, wata tashar jirgin ruwa ana ce da ita Tamale. Su kamar a Lagos a Najeriya Tin Can Island muke cewa, su kuma Tamale. To wannan leburorin na Tamale, su kuma su suka kai ni ta jirgin ruwa. Wani bature yake bani agoguna, shi ma nake zuwa nake sayarwa.
Masha Allah.
To abubuwan dai
Da an yi kasuwanci Kuma daga nan 1959 sai aka cira zuwa Kinshasa.
a taƙaice. Na koma zuwa Kinshasa.
Ina ne Kinshasa ɗin?
Congo.
Wato daga nan yammacin Afirka ka koma tsakiya.
Yammacin Afirka. Na koma tsakiya. Ina Congo Kinshasa aka zaɓi Lumumba. Patrice Lumumba 1959 aka zaɓe shi. Na je ƙasar ana campaign yaƙin neman zaɓe. An zaɓe shi kuma 1960 Kasavubu ya masa coup. Yau Patrice Lumumba coup.
Ku.
Wannan coup kuma shine sanadin kama mu, kama na a dawo da ni Najeriya.
Aka ce duk wanda ba 'yan ƙasa ba.
A lokacin da aka yi coup, mutanen ƙasar ba taɓa jin coup a Afirka ba. Mutanen ƙasar ba san abin da ya faru ba. Kullum sai kaga mutane sun yi gabar a guje, sai su haɗu da wasu mutanen suna zuwa. Me ya faru? Na ce ba sani ba. Sai a juya a yi arewa. Haka aka dinga yi har kwana 3. To sai aka yi ana a cikin wannan hudun ba, sai da Kasabubun ya yi announcement a radio, ya ce shi ne Liman baku.
Ya sanarwa.
To aka ta to kurta kai kurta, kowa ya san abin da ya faru. Shine aka kowa ya hankalin ya kwanta. To ni da wani aboki na ana kiransa Sarkin Tijjani Kabiru, shine sarkin Yan Leman. Ba mu san mun gani mishi kuma zance ya wuce. Da safe sai muka fito kiri, ashe duk kwalbatin da yake cikin garin sojoji ne a ciki.
Sun kwankwanta.
Sa ku kwance. Kullum sai wasu sojoji suka taso suka ce da mu me yasa muka fito. To ni zama daga zuwan su guna sai ne suranda daga hannayena. Shi kuma da suka yi matsawa shi ma musu Sai suka dake shi da bindiga a gindina, da gindin bindiga a wuyansa.
Tijjani Kabiru. A wuya.
Sai ya faɗi. Ni ko da na suranda sai suka kama ni, suka samun anko a hannu, suka ɗaura mun sasari a ƙafa, suka sani a mota.
Shi kuma yana kwance.
Shi yana kwance, shi ashe daga nan asibiti suka kai shi. Ni kuma sai suka tashi jirgin ruwa. Ina tashi jirgin ruwa sai dan kwan 14 da ankwa a hannuna da sasari a ƙafata.
To ya kake cin abinci?
A suna bani abinci. Ai ba su da zalunci, ba su sun san rayuwa ba ta yiwuwa sai da abinci. To suna ba ni abinci. Sai da na kwan 14, amma ba sa magana da ni. Sai da na kwan 14 aka sako na jirgi, amma ban san inda za ka yi ni ba. Ina cikin jirgin sai da kwan 14. Na zo, an zo Najeriya, amma ni ban san Najeriya ba ce.
Lagos kenan?
Eh.
Lagos, A jirgin ruwa.
eh. Aka kawo ƙaramin jirgi, aka cire mun anko, aka cire mun sassari, aka sana ƙaramin jirgi, ya kawo ni bakin gaci. Na fito na rasa inda nake, sai ga wani mutum ya zo zai wuce. Sai ne masa magana, ce don Allah ya taimake ya bani wani abu na kuɗi. Amma dalilin da zan iya tambayar sa kuɗi, in ya ban kuɗin, a kuɗin zan san a wace ƙasa nake. Shine dalilin da zan tambaye shi kuɗi. In ya ban kuɗi zan san a wace ƙasa nake, ba sai na tambaye shi ina ce masa na ina ne ba.
Na ina ne ba.
Eh, shine sai ban kuɗi sai biyu. Sai na ga Central Bank of Nigeria, ce au, ai Lagos suka kawo ni, Nigeria suka kawo ni. To shikenan. Sai na fita can hanya, sai ga mai tasus, sai na tsaye da tasus, na san Lagos ne. Sai na ce masa lifita mai ta. Sai ya ce to sile 2. Daman sile 2 wannan mutumin ya ba. Sai na bashi, sai na shiga gaban mota. Na zo Kwasako, babban masallacin Juma'a, ana gosulo. Sai wani abokina na ce da shi Muhammadu Magajo. To tare muke da shi a Ghana tare. Sai gani ya fito daga masallaci, sai gani a gaban mota, ya kuma samu labarin an kama mu. Shi ne sai zo a guje, ah, ba dai da warki, ba dai da warki. Sai kama ni, sai buɗe ƙofa ya fito da ni. Sai tafi a guje ije ya gaya mutanen Kusuku Tijjani, wallahi ba dai da warki, ba dai da warki, ya warki. Sai ku aka yo kai na guje aka tafi.
Ya dawo, ya zo.
Ya dawo, aka zo aka same ni, aka kai ni cikin Kwasako, ba ne a wurin, ba ne kaza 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 kaza. Na huta, aka bani abinci na ci ne komi, aka bani ruwa ne wanka, suka bani sabon kaya, suka ce in sa saboda kayana wannan sun yi datti. To shine kayanmu da yake can an ɗauko an kawo Akra, an ba Muhammadu Masuga. Saboda haka suka bani labarin kayanmu yana Accra wajen Muhammadu Masuga. Shine suka ban kuɗi, na shiga mota an tafi Accra, in je in karɓo kayana, in dawo in tafi Najeriya, in tafi gida. To tarihin rayuwarmu kenan a Najeriya. Na san Ingila tun 1956, 1966 nake zuwa Ingila.
Bayan ka dawo daga can?
Bayan na dawo daga eh, na dawo na zo ina sowa lesi a London.
Sai kuma sana'a ta
Lesi nake siyowa a London, in ka kasuwar Kwari in sayar. Wani lesin ma an ban samu a London ba, sai in tafi Switzerland, in je in so a Switzerland, in kawo London, kuma in hawo jirgi ko British Caledonia ko KLM ko Nigerian Airways ko duka shi nan.
Sai ka kawo.
Eh.
To yanzu a taƙaice mun ji tafiye-tafiye da aka yi. To zama da aka yi a gida, irin muka ɗan yi tariya muka koma baya da mahaifi, wane irin tarbiyya mu har kuka samu wannan amanar, kuma kuke da ƙwarin gwiwar ku tafi kowane waje, kuma ka riƙe sakatare na manya-manyan attajirai, kuma Allah ya yi an gama lafiya, aka rabu lafiya, har ka fara sana'arka?
Akwai a rubuce, akwai littafi ma da na yi musamman na tarihin rayuwa ta irin wannan. A lokacin ina Gaidan, na yi shugaban ƙungiya-ƙungiya, har ma na yi sakataren NPC.
Lokacin ƙungiyar siyasa ta su Sardauna ta wancan
Eh, ai na fara siyasa NEPU tun 1947 ina Kano, tun tana gidan Abba Ɗan Mai Kwaro. Ina NEPU, Aminu Kano ya dawo kan NEPU, aka ba ta fitar ga hannun Abba Ɗan Mai Kwaro ta koma hannun Aminu Kano.
To ya aka yi gwagwarmayar siyasa, ita ma muna so mu ji ta.
Duk ɗan NEPUn da yake Kano ya sani. Gwagwarmar siyasa, ai mun yi gwagwarmar siyasa iri-iri. Na yi shugaban NPN A nan garin Haɗeja ni ne chairman na NPN, kuma na fita daga NPN akan wata rigima da ta faru, na koma NPP wajen Rimi. Rimi ya tafiya da ni, kai ta kai ma a Kano babu wanda ya fi ni a gun Rimi. Da Sule Lamido da Dawakin Tofa.
Audu Dawakin.
Audu Dawakin Tofa da ni da Rimi, mu hudun nan ba yadda za ka yi karɓar mu. Ko PDP ɗin nan, Adamu Ciroma ne i jagoran kafata, amma lokacin da ya zo wajen Rimi, mu hudun nan ya samu, da Rimi da Sule Lamido da Dawakin Tofa da ni. Ya fara kiran Sule Lamido da Rimi bayan ya musu jajen fito daga kurkuku. Ka san suna Abacha yana shugaban ƙasa suka tafi kurkuku, aka kama su. To lokacin da za a kama su ɗin nan ma mu muna tare.
To bayan nan kuma sai aka shigo gwagwarmayar PDP. Bayan an kafa ta da su Rimi an sauro, to ya aka yi kuma kabar ta gabaki ɗaya bayan ta zama siyasa yanzu ta yi abin nan?
PDP ko NPN?
NPN kai.
NPN shawara na ba mutane suka iya yadda. Wannan shawara da na ba suka iya yadda shine dalilin da ya sa na bar NPN, kuma shi ya jawo cuci ƙasar mu. Wannan shawara da na
Lokacin kana shugaban NPN a Haɗeja.
A Haɗeja.
Eh, wata shawara ce?
Shawara na ba kan Haɗeja ta tsaye da ɗan takara, ni kuma na ce kar a tsaya.
A ɗan takarar gwamna na jiha?
Takarar gwamna na jiha ba. Ni kuma na ce kada Haɗeja ta tsaya.
Lokacin wa? Lokacin?
Maude da Aminu Wali za su tsaya. To aka ce Suleiman Baffa ya tsaya, ni kuma na ce kar ya tsaya. Dan na san ba za mu ci zaɓe ba. Kano ta fi ƙarfin mu. Ko ba komai ta fi mu yawa. Kuma Gumel ba ta zaɓe mu ba.
Haka Kazaure.
Kazaure ko ba ruwanta da Haɗeja, daman Kano ce. Abokan hulɗarsa. Ka in ma Kazaure da Gumel da Haɗeja suka haɗu, Kano ta linka musu takwas. Ya za mu yi ci zaɓe? Ni wannan shawarar da ka kar a tsaya. Mutanen Haɗeja suka ga kamar ba na son Haɗeja. Har ma na musu ishara zan yi tarihin rayuwata ko sunana ko kaina, inda wanda ya isa yi irin nawa ya yi ko waye. Na ce musu ni ɗan madakin Haɗeja ne, kuma jikan madakin Haɗeja ne. Kakan ubana da shi ya karɓo tuta. Kakana ya auri 'yar sarkin Haɗeja Haru. Ubana ya auri 'yar sarkin Haɗeja Usman. Ni ina auren 'yar sarkin Haɗeja Haruna, gata a gidana yanzu ma. Inda wanda ya isa a cikin ku, wanda ya isa iya ke da wannan tarihi.
Ya nuna mun ya fi ni son Haɗeja.
Ya fi ni Haɗeja. Na ce ni abin da nake hange, tun Nasara bai san zai zo ba muke tare da Kano. Tun Nasara bai san zai zo ba muke tare da Kano. Kano ce kasuwarmu, Kano ce gun neman iliminmu, Kano ne abokan hulɗarmu. Da Nasara ya zo, da yake yana da hankali, muna iyaka da Borno. Tashar jirgin Nguru ƙasar Haɗeja ne har yanzu. Muna iyaka da Katagum, ƙasar Bauchi. Amma Bature sai ya haɗa mu da Kano, ya ce mu yi provost tare, saboda ya ga kamar mu ɗaya, yaren mu ɗaya, addinin mu ɗaya, al'adun mu ɗaya.
Ga cinikayya.
Saboda haka ya haɗa mu da Kano, ya ce mu yi provost tare. To tun wannan zaman da muka yi, ba mu taɓa samun wata rigimar za ta haɗa Haɗeja da Kano rigima ba, amma wannan zai jawo. Lalle ne mu bar Maude da Aminu Wali su yi kokuwa. Wanda duk i kaye, to mu Haɗeja mu je mu ɗaga mu ce muna tare da kai. Dole in an yi gwamna ɗan Haɗeja, to deputy gwamna ɗan Haɗeja. In an yi gwamna ɗan Kano, to dole deputy gwamna ɗan Haɗeja ne. Kowa ya ƙi yadda, duk Haɗeja wanda ya goyi bayana. Aka ce Suleimanu Baffa sai ya tsaya. A taƙaice Suleimanu Baffa ya tsaya. Aka yi kokowa da Aminu Wali da Suleimanu Baffa, sai da ya linka shi sau 12. A Eldorado aka dinga mana ihu, ana mana kai. Ana ce da mu 'ya'yan kwara ya maka abinci. To ai kun ga abin da nake gudu kenan, gashi ya faru. Wannan shine sanadin da ya jawo rashin fahimta Rashin tafiya tsakanin Haɗeja da Kano har yanzu. In dai za a yi gaskiya, in dai za a raba Kano, to dole a ce Haɗeja ce state government. Ita za a ba state government. Domin the whole to Kano province, in banda Kano Municipal, ba garin da ya Haɗeja.
Hakika.
To amma rashin gatanmu da rashin haɗa kanmu da rashin sanin siyasarmu da rashin hulɗa da tayya ta duniya da mu a junanmu, muna kallo aka ɗauki state headquarter aka kai Dutse. Dutse ba ta kai ƙasar Malam Madori ba.
Ba ta kai ba.
Kuma dole muka bi. Da wannan rabawar a raba mu da Kano, a haɗa mu da Dutse, gara a bar mu da Kano. In ya so su yanke Kano zuwa Wudil hakan nan, mu su bar mu da Kano ɗin. A lokacin da ba a raba Kano ba, muna Kano province. A kullum mutum 50 daga Haɗeja za su tafi Kano masu neman abinci. Ba sa saye, ba sa sayarwa. Wani kankambar kwangila, wani kankambar sayar da kwangila, wani kankambar gaida wani a ofis ɗinsa, kowa zai samu abin zai ci. Amma yanzu in ka ga mutumin Haɗeja a mota za shi Dutse, to ma'aikaci ne. To dama irin wannan muka hanga mu wanda ba masu waƙa da faru. Da mun haɗa kai mun bi wannan tafiyar, to wallahi tallahi in dai za a raba Kano, dole Haɗeja za a ba state. Wannan ya ja mana suka haɗe kansu, su suka yi abin da suka yi, ba mu da ikon hana.
Kuka bi. To sai aka zo kuma gwagwarmaya ta gaba, gwagwarmaya hakimci. Yanda aka yi kuma har aka naɗa ka hakimi, wata shekara ce zuwa shekara nawa kuma?
Ina hakimi na kai shekara 37. Ina hakimi. Wannan hakimi an yi mun hakimi dai ba wani abin wani gwagwarmaya ba ne, gado ne a gona. Sarauta a gidanmu gado ce. Kamar ɗan sarki ne ya mun sarki. Eh, haka ne, in an yi mun hakimi daidai ne. Ba wani abu ne wanda zan yi wani tarihi, wani kwaɗaitaka a kayi ba. Ni ɗan madakin Haɗeja ne, jikan madakin Haɗeja ne, kakan ubana madakin Haɗeja ne. Kakan ubana da shi aka karɓo tuta daga Shehu Usman ɗan Fodio.
Gaskiya gado ne.
Da mu aka ba daular Usmaniya a Haɗeja. Da gidanmu aka ba. Babu abin da wani zai faɗa mana. Kakana ya Shehun Borno Alkalemi matarsa ce. Ita ta haifi mahaifina. Ya Shehun Borno Alkalemi ita ta haifi mahaifina. Ka gane ko?
Na gane.
Yawwa.
Alkanemi.
Kuma uban na mahaifin na kakan nawa madakin Haɗeja ne. Kuma shi kansa ya auri 'yar sarkin Haɗeja Haru. Ya auri 'yar sarkin Haɗeja Haru, ya auri 'yar Shehun Borno Alkalemi. 'Ya'yan da 'yar sarkin Haɗeja Haru ta haifa mutuwa suka yi. Mahaifina ya auri 'yar sarkin Haɗeja Usman har 'ya'ya biyu. Ya haifa ɗaya ta mutu aka ɗauki ƙanwarta aka mai ɗakinta. Ni kuma na auri 'yar sarkin Haɗeja Haruna ba ta a gidana. Hawan akan magana sarauta ba wani.
To idan muka zo na gaba, tunda lokaci
Sai dai an sha ban ƙasa. Wasu suna sokewa. Eh. An ban ƙasa. Wani gari yana ce shi Marke.
Marke.
An zo har gidana nan an yi mun albishir, sarki ya turo an ban Marke. Ga nan hanyar Kano.
Na san, mun san Marke, eh.
An ban Marke, amma waɗansu suka soke aka sunana ne akan takardar aje a yi approval. Aka soke sunana, aka sa sunan wani ɗan sarki Haruna. Aka sa sunansa ne aka soke. Amma ni ban damu ba.
Haka Allah ya ƙaddara.
Ni ban zaki akan sai na yi mulki, sai na yi sarauta an ban ƙasa ba. Dama ni wannan baya gabana ma.
To idan muka zo, tunda lokaci ya yi halinsa, musamman kwamitin marayu ɗin nan da yanda aka kafa shi, amma in muka zo na gaba, tunda yanzu lokaci ya ƙare.
Kwamitin marayu. To lokaci ya ƙure. Kwamitin marayu, ni ne shugaban kwamitin ɗin marayun jihar Jigawa. Kuma ni ne mataimakin shugaban kwamitin ɗin shugaban marayu na ƙasa baki ɗaya. Kuma ni ne shugaban da majalisar dattijai na jihar Jigawa. Kuma ni ne mataimakin shugaban majalisar dattijai na Izala fa na ƙasa baki ɗaya. A matsayina a kwamitin. Kuma daga nan har in ba birnin Kano ba, da yake Kano uwa uba ce. Daga nan har ƙasar Bauchi Babu wanda yake abin da nake yi.
Kamar me?
A duk shekara zan raba abinci sau huɗu. Kuma tirela biyu zan raba ta shinkafa a gidan nan.
Masha Allah.
Kuma ba ‘ya'yana ko ‘yan uwana ko wani, a'a, duk wanda Allah ya sa iya darbo ya zo, ko kuma duk mai ƙarfin ƙarfi, duk anguwan da nake, duk maƙotana daga nan har gida 40 kai daga za su baka sai da cewa ina ba su abinci. Kowane gida mutum biyu biyu shinkafa a shekara 4 haka nake.
Masha Allah. Zamantakewa da maƙota.
Haka nake a kowace shekara sau huɗu nake rabawa abinci. Kuma sutura ko yanzu gashi nan ma in ka fita nan ma yanzu nan kai ɗauko kaya suna nan a nan. Abin nan buɗe daga nan suna nan a nan. Kaya suna nan. Babu abin da nake kawowa ake ɗauri ɗauri nake saya. Nake rabawa marayu da 'ya'yan masu ƙarfi.
To bari tunda akwai gaba wanda za mu zo mu yi hira ta gaba, sai mu tsaya a nan saboda lokaci.
Akwai 'ya'yan masu ƙarfi. Eh.
Jama'a masu sauraron mu, mun koro hira kuma lokaci ya mana halinsa. Tare da wannan babban baba namu mun ji gwagwarmayar da aka yi ta nema da gwagwarmaya ta dagewa akan al'amura. Mai suna Alhaji Muhammad Baban Daidai Sarkeki, magajin rafin Haɗeja kuma shugaban kwamitin marayu na jihar Jigawa kuma mataimakin majalisar dattijai ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ƙarƙashin Sheikh Balalau na ƙasa gabaki ɗaya. Mun ji irin wannan abubuwa da ya faɗa mana na gwagwarmaya, na jurewa, na riƙe amana. An yi hurɗa ta kuɗi, ta rubutu da ta duk al'amura da aka yi zuwa yanzu kuma ana taimakon al'umma. To haka muke so dukkan waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba dama ya ba hali su taimaka al'umma kuma su kula da al'amuran jama'a da yau da kullum. Wannan shine ƙarshen hiranmu ta wannan sati. Insha Allahu idan mun samu lokaci za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. A yi sallama da masu kallo da saurare.
Alhamdulillah, mun yi wa Allah godiya a rayuwa irin tamu. A na farko dai tun ina yaro ni ba na abin da nake so irin hulɗatayya ta tsakanina da ɗan uwana. Ko da duk inda kaga ɗan uwana a duniya ni ne neme shi. Ni na je, ni zan je kaina da kaina zan kai kaina gunsa. Ko aboki ne ni nake jansa a jiki. Haka Allah ya yi ni tun ina yaro. Ni ba abin da nake so irin haɗin kai, irin tafiya tare. Kuma ni na yi hulɗar Turawa wajen saye da sayarwa, in tafi London in sayo lesi, in ban samu a London ɗin ba ma wanda nake so in wuce Switzerland in siyo. Wallahi ba baturen da yake bi na fan ɗaya. Kuma a yau duk Najeriya nan ba mutumin da ya sai fito ce ya bi na fan 10. Kowa ya kai. Ba mutumin da ya sai. Kuma ni ba ruwana. Yanzu inda miliyan 1 aljihuna, billahi la ilaha illa hu, gobe in ka zo yanzu ba ka samu. Gobe in ka zo yanzu ba ka samu ba. Ta ƙare. Ni ba da buƙata illa abin da na sa a raina in taimaki wani.
Allah daɗa taimako.
Kuma kullum wallahi Allah taimako na yake. Kullum tsakanina da Allah sai taimako. Kuma Allah ya min baiwar da baiwa dukkan sa'a na ba sai an yi sa'a. Sau 66 na aihu. Yanzu na da ɗa 48 mai rai. Babban ɗana gashi nan shine Controller General na Immigration. Ga na biyunsa gashi nan Controller a Custom. Ga na ukunsa gashi can FCDA, Director ne General a FCDA Abuja.
Masha Allah.
Duk ma'aikatan nan ta Najeriya in ka lalama za ka ji 'ya'yana.
Allah ya yi albarka.
Yanzu ɗana ma shine sakataren alhazai na Pilgrim na Najeriya baki ɗaya. Yau shekara 3 shi ma da za shi.
Masha Allah.
Kuma Allah ya ba shi wani abu wanda Turawa suna nan suna neman sa.
Allah daɗa albarka.
Yanzu haka a Kano yana da ofis. Wannan kyamara ɗin da ake yi ta gida.
CCTV.
Yanzu nan sai sa ma kyamara wanda duk zai wuce ta titin na kana ganin ga zama a ɗakina. Buɗe nan ɗakin sa gano daga nan.
Eh, na gani.
Ka gani? To wannan irin wannan ya ɗa 48 nake da shi. Wallahi tallahi cikin ba taɓa kawo min kashin rana ba.
Masha Allah.
Ko a ce ya zagi wani, ko a ce ya wani rashin kunya, ko a ce ya karɓi kayan wani, ko a ce wani, wallahi ban taɓa samu. Ko ƴan makaranta abokanan su. ‘Ya'yana mata ma yanzu daga principal sai principal suna nan a nan garin.
Allah daɗa albarka.
Kowa a cikin mutum 48 ɗin nan Kusan mutum takwas ne kaɗan daga cikinsu, mutum takwas su ne kaɗai za ka samu yanzu ba su da abu. Yara ne ƙanana, matasa. Amma wallahi kusan 40 nan duk akasarinsu suna da gida a Abuja, suna da gida a Kano, suna da gida a Hadejia. Duk akasarinsu.
Allah daɗa albarka.
Amma wallahi ban taɓa samun wanda ya kama kashin ɗana ba. Kuma ni kullum abin da nake wa yayana kashe, kada ku raina mutum, kada ku ƙi mutum. Kar ku raina mutum, kar ku ƙi mutum. Ku zo kuma ka zauna lafiya da mutane. Kullum kashe da nake wa yayana kenan. In muka ce ma tarihin rayuwa za mu yi, sai mu je gobe yanzu mu gama ba. In kun ji irin abubuwan da suka faru a rayuwarmu a Ghana, a Congo Kinshasa ɗin, in sai ku yi mamaki. Wallahi.
Ai za mu zo, za mu ji su in muka gama wannan.
Sai ku yi mamaki. Irin abubuwan da ya faru.
In muka gama wannan.
Kuma in kuka ji lokacin da a nan garin nake da motar hawa, wallahi tallahi duk ƙasar daga nan har birnin Kano ba yaro mai shekara ta mai mota. Daga nan har birnin Kano sai ka je Kano. Allah ba yaro shi abokina mai shekaru na mai mota. Lokacin da nake da mota a nan garin ta hawa, ba yaro da mota a garin nan. To ai mun gode Allah.
Ƙwarai da gaske, insha Allah.
Yawwa.
To Allah daɗa albarka, Allah taimake mu jama'a masu sauran masu kallon mu.
Duk girman gidan nan namu ku duba gani ba. Yaro ne ƙarami ya gina, bai fi son wannan ba. Ƙarami shi ya gina kuma kyauta ya Duk girman gidan nan daga nan, ku je a zaga da ku, ku ga dawakai, ku ga masallaci, ku ga gida wajen mata, ku gani.
Masha Allah, Allah daɗa ma albarka.
Yaro ƙarami bai fi son wannan ba.
Bai fi shekara 20 ba.
Wallahi bai fi son wannan ba. Ga shi nan shine wanda na kira ya za mu ci abincin nan. Sai zai je shi wajen aiki. Injiniya ya.
Na'am.
Wallahi tallahi bai fi wannan shekara ba.
To Allah daɗa albarka.
Shi ya gina gidan nan kyauta, wallahi kwabo ɗaya ban bashi ba, kwabo ban bashi ba. Shi ya gina gidan nan kyauta gaba ɗaya. Baba eh, wannan gidan na baka duniya da lahira.
Allah ya ma albarka.
Shi ya gina gidan nan. Hatta motar nan da nake hawa jeep, wallahi ya saya.
Allah ya ma albarka.
Kaga dai motar hawa yanzu wajen biyar ce da ni. Ta hawa kawai. Duk Kano a yau Aminu Ɗantata gashi nan. Ba da mutum iri na. Duk Kano. Yanzu a satin nan mai zuwa ma za mu tafi Cairo.
Allah kai ku ya dawo da ku lafiya.
Za mu tafi Cairo. Duk Kano a yau dai ba abu ba. Aminu Ɗantata ba da mutum iri na. Kuma tun ina makaranta muke tare da shi. Mun zauna a Ghana tare da shi, mun zauna a Sierra Leone, ya san na, wallahi ko ban taɓa cewa Aminu ba na sule ɗaya ba. Tun da nake a duniya. Amma wallahi a Kano ya ban filin da miliyan 70 da wani abu aka saya. Har an biya shi ya fasa, ya ce abokinsa zai bayar ba. Iya nan a bayan Trade Fair.
Masha Allah.
Yamma da Trade Fair.
To Allah ya saka da alkhairi. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, insha Allah in mun samu lokaci za mu ɗora da yallaɓai mu ji gwagwarmayar da aka yi a Ghana da Sierra Leone da sauran ƙasashe da Kinshasa. Allah ya taimaka mana a tara lokaci mai zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.